Da Maulana Shak Ahmad Tijjani Al-Azhari. Har wa yau jama'a muna kiɗayawa a sati 2 da Shak Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya ba wa Shak Yahya ɗan Masussuka. Sati 2 sauran sati 1 da kwana 3, yau kwana 4 ya sauka akan wannan sati biyun. Alhamdulillahi, mun ga saƙonni daban-daban da yawa wanda ni kan kaina na yi kiraye-kiraye da yawa har wa yau, a ce mini yau, a ce mini gobe, a ce mini yau, a ce mini anjima. Alhamdulillahi, za mu ji mai Shak yake isar da shi a yau, saboda akwai mutane mabambanta da yawa da suka fito ta ɓangaren 'yan Kur'ani zalla wanda suke ganin cewa kamar a'a, tun da malam ya ce yana da tuhuma akan 'yan Kur'ani zalla, su ma suna da baki su yi magana, wanda maganganun mutane biyu na makusancin shi Shak Yahya ɗan Masussuka wanda ya mini bidiyo na gani. Sa'an nan kuma akwai Malam MB. To Malam MB maganganunsa yana da taushi sosai, wanda shi ma mun ji sakonsa. Amma za mu ji mai Shak Ahmad Tijjani zai faɗa a yanzu, saboda shi ya ayyana Malam Yahaya yake buƙata ya zo. Shi yasa mu ji har wa yau dai sati 2 sauran sati 1 da kwana 3 kacal abin da shan ya bayar kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Allah ya taimaki shehi na, Allah ya taimaki shehi na.
Allah ya taimake ku ya taimake mu gaba ɗaya. Ina muku fatan alkhairi da dukkan masu sauraron ku.
Amin. Amin. Masha Allah Sheikh. To, shai ga saƙonni ya fito ga waɗanda ke su ma suke wulga ta haddi a kan kuma kai kuma ga Malam Yahaya shi ka ayyana.
Insha Allah.
Ba mu sani ba kana da maganan faɗa, saboda sun ce wai a hadisai kaman ni a fahimta na su suna ƙayyada kan wasu hadisai ɗaya bayan ɗaya, amma ni kuma cikin sakonka ka ce waɗanda suka kore hadisan annabi, ba kana batun hadisai ɗaya ɗaya ba ne. Shin me kake da shi da zaka faɗa musu shayi?
Yawwa, abin da nake so in faɗa a nan, daga cikin babban abin da yake fito da matsayin mutum a hankali da ilimi da rayuwa shine yadda yake fahimtar al'amura.
Na'am. Na'am.
Kuskure ne kai wani reaction ko kai wani motsi akan wani abu face sai kai masa kyakkyawan fahimta. Na yi magana har sau biyu a rubutu da baki.
Na'am.
Kuma duka da maganar rubutun da maganar bakin duk suna nan, kowa zai iya koma musu.
Na'am.
So da yawa su masu da'awan bin Ƙur'ani zalla ba su fahimci saƙon da aka isar ba, ko kuma ba masu fahimta ba ne. Saboda saƙon na baki da na rubutu ba yana magana akan masu da'awan gaba ɗayansu ba ne, yana magana da wani mutum ɗaya ne daga cikin jagororinsu.
Oh.
Da a ce da su muke yi mun san su, za mu ce muna tahaddi ko muna ta yin tattaunawa ga masu wannan aƙidan, duk wanda ya shirya ya fito. Wannan saƙo da muka isar, mun isar zuwa ga mutum ɗaya ne wanda muka faɗi sunan shi, shine Malam Yahaya Musussuka. Dalilin da ya sa muka zaɓe shi da cewa muna so mu magana da shi bai wuce guda biyu ba, mun faɗi ɗaya a baya sai kuma ɗaya a yanzu zan ƙara. Ɗayan da na faɗa a baya shine ƙoƙarin leƙe-leƙen da yake yi a littattafanmu na Ahlus Sunna ya sa ya bambanta da sauran masu aƙidan ta yanda na ji ina sha'awan in tattauna da shi.
Na'am.
Abu na biyu kuma cika bakinsa da yake yi da kira zuwa ga muƙabala da yake yi a duk maganganunsa cewa yana shirye a kowane lokaci.
Na'am.
Tuni saƙon da na isar gaba ɗaya da shi nake yi. Ko kuma wani daga cikin almajiransa wanda shi Malam Yahayan ya yadda ya magana da sunansa.
Oh.
Su duk waɗanda suka fito suna cewa za su amsa ba su fahimci saƙon ba ne.
Ma'ana idan zan yi magana da cewa masu wannan aƙidan ne, zan kafa sharaɗi, ba zai yiwu ce zan yi magana da kowa daga cikinsu ba. Suna ma da'awan cewa bin Qur'ani zalla, a cikinsu wanda Fatiha, akwai wanda bai iya karanta Fatiha da kyau ba. Ayan Alƙur'ani bai iya karantawa da kyau, to ta yaya zan tattauna da shi muƙabala da wanda Ƙur'anin da yake cewa yana bi bai iya karantawa da kyau ba? Kuma in na jawo sai na fassara masa. So idan zan magana da masu aƙidan ne, sai na kafa sharaɗin da wa zan magana da shi a cikinsu. Amma shi Malam Yahaya Masussuka na san shi, ban da sharaɗi a kansa, zan iya magana da shi a kowane lokaci. Idan ba shi ba, zai iya yiwa yanzu kamar yadda wasu ke cewa, na ji Malam MB saƙon da ya isar, wanda hakikanin gaskiya tun da nike jin masu da'awa irin nashi, ban san me natsuwa irinsa ba, ban san shi ba sai a yau da na ga bidiyonsa. Amma yanda na ga maganansa ya ƙayatar da ni sosai, zuciya na ma tana shakkan anya a cikin wannan tafiyan yake.
Malam MB mutumin kirki ne. Na'am.
Gaskiya ina shakka sosai, amma Allah yana ajiye mutanen kirki, yana ajiye bayin Allah a ko'ina. Har a cikin Kiristoci ma da Yahudawa akan samu mutanen kirki da bayin Allah. Ballantana masu faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. So shi Malam MB, abin da na saurara nashi, zan iya magana da shi a kowane lokaci, girmansa da nasuwansa da na gani, duk da ban san mustawan shi a ilimi ba. Ba zan ce bai kai in tattauna da shi ba. Sai dai kawai a yanzu a wannan gaban, wata rana zan iya isar da sako ga dukkanin masu a wannan aƙida, amma yanzu wannan saƙon na Malam Yahaya Masussuka ne. Idan abubuwa sun masa yawa yanzu, saboda ba yana zamana ba ne, zai iya yiwa yanzu, zai iya yiwa ma bai da lafiya, zai iya yiwa yana cikin tafiya, zai iya yiwa yana cikin sana'o'insa. A yanzu wannan lokacin ba ya da dama. Ko kuma yanzu ya girma ya daina muƙabala. To zan iya tattaunawa da waninsa a cikin almajiransa, mutanensa, da sharaɗin ya bidiyo ya sanar ma duniya cewa wane zai magana a madadina, zai wakilce ni. Duk abin da ya faɗa ni na faɗa. Duk abin da ya faɗa ni na faɗa. Kai in ƙure shi aka yi ma ni aka ƙure. Duk wanda ya ayyana cewa ya bashi wannan sifar, to ko a yau ne ina shirye in tattauna da shi. Shi Malam Aminu MB, in dai Malam Yahaya Masussuka yi bidiyo ya faɗi wannan magana a kansa, to a kowane lokaci mu sa lokaci. Ko a yau ne mu tattauna da shi. In ma ba shi ba ne, kowaye. In ba a samu haka ba, to su kuma sauran da suke kallon suna da ƙwarin da za a tattauna da su, su jira lokacin da zan ce zan magana da su tare da sharaɗoɗi. Duk wanda ya cika sharaɗin zan tattauna da shi.
Na'am. Wato akramakallah.
Saƙon da nake so in isar.
Wato akramakallah, a taƙaice shi Malam Yahaya Masussuka zai iya rage mana hanya in yana ganin yanzu aiki yayi masa yawa, ko kuma yanzu shi ya daina muƙabala. A'a, ya fito ya ayyana ya ce na yadda wane kaza ya zauna, in an kada shi an kada ni. Wato in ya rage mana wannan hanya, kai ka yadda.
Shi na faɗa, ni na faɗa. Na'am, to kowaye za mu zauna da shi.
Allahu akbar, Allahu akbar. To jama'a.
Kowaye in dai ba shi wannan sifan zan magana da shi.
A to kun ji jama'a, kun ga a cikin sati biyun da sauran sati ɗaya da kwana 3 kacal. To Malam Ahmad Tijjani ya rage hanya, ya ce in Malam Yahaya, domin ya ga da yawa an fito da yawa, ni da kaina na ga da yawa an fito. Waɗanda suka yi magana cikin natsuwa da waɗanda suka yi magana ma cikin zage-zage, duka mun gangan su. To amma malam ya ce duk wannan hayaniya duka a daina. Abu ɗaya ne, in dai shi Malam ya yaɗa Masussuka ya ce ya ayyana wane kaza ya zauna da malam shayi na Sheikh Ahmad Tijjani, in ya zauna da shi, in an ka da shi an ka da shi, in an ta da shi kuma an ta da shi, duka dai duka yana wuyan shi Malam ya yaɗa Masussuka. In shi malam ya yi haka, bi ma'ana wannan zama still akwai shi. Amma in ba yi haka ba, duk waɗanda ke maganganu akan wannan zama, in Allah ya da in ji malam wai in ya kai lokacin su zai zauna da su. Alhamdulillah, sa'an nan kuma malam ya magana kan maganan natsuwan shi Malam MB, da duka in za ku yi ba da radi ku kwaikwayo irin kan da Malam MB yayi, ina gani shine the best. Allah ya taimake mu sosai. To akramakallah, ban sani ba kana da dan sako na minti 1 ko dai a'a shikenan ya isa, wannan sako ya isa.
Wannan Da abin da muke so in faɗa na faɗi, muna fatan alkhairi.
Masha Allah.
Shi babban abin da muke da buƙata, duk wani mai da'awa yana son a fahimci da'awarsa.
Na'am. Na'am.
So duk yawanci rigingimun da muke yi yana koma ma ba a fahimci juna ba ne.
Na'am.
Ma'ana yanzu kamar shi Malam Yahayan da yake cewa ya fitar da hadisai 10, yana so a bashi amsa a kansu. To ai a cikin gidanmu ma na Ahlus Sunna zai wahala ka samu wani malami a cikinmu ta kowane ɓangare, in dai malami ne da yake da tahqiqi da rubutu da magana a hadisai, ba za ka samu yana da wasu hadisai 10 da yake da matsala da su ba.
Na'am. Na'am.
Mu ba akan ƙwarannin hadisai muke magana ba. Muna magana akan aƙida ce gaba ɗaya na cewa Ƙur'ani ne zalla kamar yadda suke kiran kansu.
Na'am.
Duk abin da ba Ƙur'ani ba ɓata ne, ƙarya ne. Duk abin da ya fito daga wajen annabi ba Ƙur'ani ba, ba su yadda da shi ba, ƙarya ne, ko ba su yadda da annabi a kansa ba. Wannan shine gaban maganan mu da su. In mun wuce wannan gaban, to za mu iya shiga sauran da hadisan da suke so za su iya kawowa. Kuma in mun wuce wannan gaban da suke, ai kusan ma matsalar ta kare. Ni ma ina da hadisan da sun wuce 10 da ina da kaikayi da su.
Na'am. Na'am.
Shi matsala akan hadisi ɗaya, biyu, uku, saboda wata shubuha ta ilimi ko saboda wani abu da Allah ya jarabce ka da shi.
Na'am.
Wannan kana da uzuri a gidanmu na Ahlus Sunna, a gidanmu na masu jingina kansu da aiki da hadisi.
Na'am.
Amma wanda zai ce majmu'in gaba ɗaya hadisan ne ƙarya ne, ɓata ne, wannan ita ce aƙidar da muke kallon ta a ɓata, kuma ita ce wanda muke kallon cewa babu uzuri a kanta face jahilci da ɗimaucewa.
Na'am.
Yawwa, to wannan shi ne.
Masha Allah.
So ma'ana ni ina kallon wani dama ne da zai sa irina su fahimci da'awar tasu. Saboda kullum da'awarsu cikin tukka da warwara take.
Na'am.
Wani lokaci za ka ga maganan su ma na nuna kaman ba su fahimci me muke ce ma hadisi ba. Yanzu kwanan nan shi Malam Yahaya Masussukan daga cikin maganganunsa na ƙarshe na ji yana ta haddin a kawo masa hadisi inda manzon Allah ya ce ai sallan azahar raka'a huɗu, ai la'asar raka'a huɗu, ai magariba raka'a huɗu, ai isha'i raka'a huɗu. So ma'ana ina sha'awan ni kaman damun ma ina fatan mu zauna da shi ya mun wannan tambaya.
Na'am.
Ina gurin haka. Shi yasa ma ban so in taɓa waɗannan hadisan, na fi so ni da shi ne wajen li wajen ya mun tambaya.
Na'am. Na'am.
Saboda tambaya ne da ke nuna cewa bai ma fahimci waɗanda yake rigiman da su ba, sannan kuma irin hadisin da yake buƙatan muna da shi ya wuce ɗaya. Karatunsa ne bai kai wurin ba. Irin lafazin da yake neman a biya masa shi zan biya masa in mun haɗu. Ko ka fahimta, ina tunanin ya kai kusan kwana 10 yana cigiyan ko sama da haka, a zo a gaya mai. Irin lafazin da ya ce yana so shi zan buɗe littafi in biya masa.
Na'am. Na'am.
Ba tare da tawili ba. So ma'ana a takaicen takaitawa dama ce ta a ƙara a fahimci me yake kai, me yake kira zuwa gare shi, shi ma ya fahimci waɗanda yake musu raddin me suke kai, me suke kira zuwa gare shi, domin abubuwansa da yawa suna nuna bai fahimtan ba.
Na'am.
Kuma mu muna da ka'idan cewa a ka'ida ce ta hankali, littattafai kaɗai ba sa sa ka fahimci mutane.
Na'am.
Yanzu ni misali a matsayina na wanda ba Wahabi ba, tattara littattafan Wahabiyawa in karanta su kaɗai ba zai bani damar in fahimce su 100% ba.
Okay.
A ƙarƙashin littafi sai ne musu kuskuren fahimta akan wasu abubuwan. Hakanan su ma Wahabiyawan tara littattafan sufaye su karanta kamar yadda suke ba zai taɓa ba su damar su fahimci sufaye 100% ba.
Na'am.
Dole su kuskure akan fahimtar wasu abubuwa. To haka shi ma littattafan da ya tara akan masu aiki da hadisi ba za su taɓa ba shi damar ya fahimce su ba.
Na'am.
Duk mustawan da yake takama da shi, domin muna jin kurakurai akan yadda yake karanto na sussuka da yadda yake fassara su da wuraren da yake aje su, wanda hakan na nuna cewa malamin sa littafi ne. Shi kuma ka'ida na cewa wa man kana shaykhuhul kitab fa khata'uhu aktharu min sawabi. Duk wanda ya zama a littafi yake ɗaukan karatu, to kuskuren shi yafi daidansa.
Na'am.
So ma'ana dama ne na daidai gwargwado a matsayina na ɗan gida.
Na'am.
Na san Matafiyar da nake kan tafiye da yanda Malam Musussuka ya santa. Zamana da shi zai bashi daman ya san abin da da bai sani ba.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Haka nan shi ma abin da yake kai daga nesa, musamman ma su ba su da littafi a duniya, ba su da littafi ko ɗaya da ya ƙunshi aƙidansu da zan ɗauka in karanta in san su waye. Yanzu ina tabbatar maka da a ce dama za ta ba da mu tattauna da shi, mu tambaye shi ya sanar da mu meye aƙidarsa. Qur'ani zalla. To a Qur'anin nan akwai sallah, ya ya fahimci sallah a Qur'ani, ya yake sallah? Akwai zakka, ya ya fahimci zakka a Qur'ani, ya yake zakka? Akwai hajji, ya ya fahimci hajji a Qur'ani, ya yake hajji? Akwai duk abin da ke mu gama da shi sai mu je wurin Malam Dan Gungu. Sai ka ga shi ma tafiyarsa daban, ba irin nashi ba ne.
Oh, wato Qur'ani dai su duka suna da bambancin fahimta kenan.
Idan mun tattauna da mutum 100 a cikinsu, sai ka ga kowa aƙidarsa da addininsa da musuluncinsa daban. Wanda duk hakan na koma ma cewa su yanzu suke so su fara nasu tafiyan, mu kuma tafiyan mu ta shekara 1430. Kowa idan ya zo yana ɗaurawa akan abin da na gabansa suka tafi ne.
Na'am.
Su kuma yanzu suke so su fara tafiya. To dole kaga abubuwan sai a hankali.
Na'am. Na'am.
So ma'ana ya yake fahimtan ayoyin Alƙur'ani? Larabci kaɗai, shi kaɗai ne yake amfani da shi wajen fahimtar Alƙur'ani. Ya ƙwarinsa a larabcin?
Na'am.
Ina da yaƙinin cewa kada kuma in faɗi maganganun da wasu za su fahimce shi a raini. Ƙwarinsa a larabci, a haƙiƙanin sanin larabci, ya yi ƙoƙari ne ya wuce matakin ɗan sakandare.
Oho. Na'am.
Wanda tattauna matsalolin larabcin su za su nuna haka.
Amma akramakallah.
Ɗauko ayan Qur'ani ya fassara ta da ka'idan larabci, to a yadda za mu yi masa raddi, mu masa ta'aliki a kai, shi zai nuna mustawan nashi bai wuce na ɗan sakandare ba.
Akramakallah, ai mun ga ko Larabawa ma na buƙatan fassarar Qur'ani ko dai?
Sosai kuwa, sosai.
To kaji.
Saboda ai iya magana da larabci kaɗai baya nufin cewa ka san larabcin. Sannan kuma larabci na da faɗi, faɗin da har al'imamu Shafi'i na cewa la yuhitu bil lughati illa nabi. Ba wanda ya san larabci duka in ba manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk sanin ka da larabci akwai wasu abubuwan da baka sani ba, kana da bukatan kai tambaya a kansa.
Na'am.
Kana da bukatan kai tawadu a kansa. Ka san a Hausa yanzu nika ji wani Bahaushe. Wanda ina da yaƙinin cewa bai taɓa karanta littafi mai shafi 1000 na larabci daga farko har ƙarshe ba. Za ka ji yana buga ƙirjin cewa duk duniya ba larabcin da bai sani ba. Ba wani abu da za a kawo mai a larabci a ce bai san shi ba. Ba wani nassi da ba zai iya fassarawa ba.
Na'am.
Amma da za ka buɗe littafin Ar-Risala ko Al-Ummu na Al-Imam Shafi, za ga ya ce maka la yuhitu bil lughati illa nabi. Ba wanda ya san larabci duka in ba manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga kai kadai larabci Qur'ani yayi girman da kai kadai baka isa ka wadatu da kanka wajen sanin Qur'ani ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk yadda ka kai baka isa ka wadatu da kanka ba.
Na'am. Na'am.
Wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan, ba Qur'ani ba ne wannan, duk ilimin da aka baka kaɗan ne. To ka ce ma Alqur'ani kaɗan? Ba wanda ya san Qur'ani duka.
Na'am.
Duk ilimin ka, to su dukkanin su kowa yana kallon shi kadai ya wadatu wajen sanin Qur'ani, shine matsalar su.
Masha Allah. To.
So maganan namu dai yayi tsawo.
Masha Allah.
Idan Allah ya ba da daman a tattauna da shi din, duk za mu shiga gaɓoɓin da ya kamata a shiga, ko kuma wani daga cikin ɗalibansa da za su wakilce shi. Idan hakan bai yiwu ba kuma, a duk sanda muka samu dama, insha Allah za mu yi program da ya shafe su daban-daban, wanda zai iya sa mutane da yawa su fahimci abubuwan da da ba su gane ba, insha Allah.
Masha Allah. To mun gode, mun gode sosai ya Maulana Sheikh Ahmad Tijjani. Wannan shine saƙon da aka aika. In Allah ya yarda za mu so kuma mu ji reply, amma reply da za mu ji muna buƙata ya fito daga shi a Sheikh Yaya Dan Masussuka. In ma shi
Dukkansu ba yawa malam Sarki Zaki.
Na'am, Maulana.
Dukkaninsu ba wanda Maganansa yake abin saurara a wajena a yanzu.
Masha Allah, masha Allah. Shi yasa
Shi kaɗai ne Malam Yahaya Masussukan in yi magana ya ce ya amsa.
Na'am.
To za a ji bakina.
Masha Allah.
Kuma ya ce ba ya da dama, amma ga wane ya wakilce shi, duk abin da ya faɗa shi ya faɗa.
Masha Allah.
Ya yi bidiyo ya gaya ma duniya haka, to za a ji bakina.
Masha Allah.
Amma in ba haka ba, duk wani wanda zai magana ba da ni yake yi ba.
Masha Allah. To alhamdulillah, wannan shine iya sako kuma buƙata kaman kan da ji a bakin Maulana Sheikh Ahmad Tijani. A yanzu shi Malam Yahaya Dan Masussuka ake jira. Kuma sati 2 da aka bayar, ka kumanta sauran sati 1 da kwana 3. Kun ga har wa yau malam bai gaza ba, kun ji malam yana ta isar da sako. Amma fa a da ka ku zata cewa malam ya nemi wannan sako. A da shi Malam Yahaya Dan Masussuka shi ne fa wanda ya buƙaci wannan zama. Shi ne ya buƙaci, ce kowane ne ya buƙaci ya so ya yi zaman wannan muƙabala. To alhamdulillah, ga malam ya fito, ko malam ya ba da sati 2, sati 2 na da tsawo. Gashi yau mun shiga, mun ci kwana 4, sauran sati 1.
Malam Sarki Zaki.
Na Maulana.
Gaba ma. Wasu yara daga ciki suna surutun wai a je program ɗinsa a kira waya.
Eh, na'am.
Wanda hakan na nuna cewa ba su san ni ba.
Na'am.
Ko kuma akwai rashin sanin girman mutane da hankali a cikin maganan nasu.
Na'am. Na'am.
Inda bukatan hakan nike da shi, ai kafin in isar da saƙon, ai na san shi, na san program din nashi.
Na'am.
Zan iya zuwa in shiga kamar yadda kowa yake shiga.
Na'am. Na'am.
So ni kuma yadda nike kallon cewa ba ma maganan yanzu in kira shi waya ba ne. Zan shigo Najeriya ba da daɗewa ba.
Na'am.
Idan na shigo Najeriya, zan ma fi son mu tattauna da shi ɗin fuska da fuska, ya zo da duk littattafan da yake so, ni ma in zo da nawa littattafan. In mun so mu ce ko kwamfuta ma ba za a yi amfani da su ba.
Ya Maulana, ai wannan sako
Wannan tattaunawan da shi, ba zan je gidansa ba, ba zan yi a wani wuri nashi ba, shi ma ba zan so ya zo wajena ba.
Na'am.
Sai dai mu haɗu a wurin da ba wajena ba, ba wurinsa ba.
Masha Allah, masha Allah.
Ka fahimta?
Ya Maulana, wannan sako zai iya
Baya akwai ɗan uwa, a shekaran baya akwai ɗan uwa Malam Kasim Hotoro.
Na'am.
Da muka yi ta yin tattaunawa da shi, wanda mun magana da shi, mun fahimci juna akan za mu tattauna idan na shigo Najeriya.
Na'am.
Da na shigo Najeriya, babban abin da ya hana a yi tattaunawan duniya ta ji, kamar ya fito ƙarara shi in dai za a yi tattaunawan sai dai a zo gidan shi a yi.
Na'am.
Ni kuma ba zan yi haka.
Na'am. Na'am.
Yani kowa yana da ƙa'ida da yadda yake tafiyar da rayuwarsa. In dai za ni irin wannan tattaunawan da koma waye, ba zan so a yi a gidana ba, amma ina da ka'idan ni ma ba zan je gidan mutum ba.
Haka ne.
Ba zan je cikin almajiransa ba, ba zan je masallacinsa ba, mu haɗu a wani gidan rediyo ko a wani gidan TV ko a wani wuri na gwamnati ko a wani wurin da na san ba nawa ba ne, ba na shi ba.
Masha Allah.
Wannan ni haka nawa ka'idar take. To kaga in ba zan je gidan shi ba, ta yaya zan kira shi waya ma?
Ah, sau wannan ba daidai ba ne.
Wannan ai bai mata
Ba daidai ba ne ba. Na'am.
Ƙwarai sosai.
Masha Allah.
Ƙwarai sosai.
To mun gode sosai, mun gode. Insha Allah za mu so mu ji sako daga shi Malam Yahaya Dan Masussuka muke buƙata yanzu insha Allah. Mun gode ya Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ko mai taso kuma za mu neme ka ya Maulana, kuma za mu baka labari insha Allah ya Maulana.
To
Mun gode, mun gode, mun gode.
Allah ya mana gudunmawa.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa sallallahu. To jama'a masu sauraron mu, alhamdulillah, malam kenan da muka ji sakonsa. In Allah ya yarda, sati 2, sauran sati 1 da kwana 3 kacal insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.